Ba wani abu ne da za a yi ma rikici a kansa. To amma waɗannan mutanen yanzu mai da gaba ɗaya ga Allah, sai a rabu da Allah, sai a ce ya Husaini. Ko mutum zama zai ce ya Aliyu, zai zauna ya Husaini, zai ci abinci ya Aliyu, ya Husaini. Wannan duk shirka ce, fita ne daga addinin musulunci. Ina Allah, mai kabarwa Allah, bismillah, za a ci abinci, abinda aka sani ke. Wannan shine musulunci. Me ma'anar wannan dama? Zan zauna da sunan Allah, zan zauna, zan ci abinci da sunan Allah, saboda girman Allah. Kuma Allah shine mai alaƙa da abin da kake yi, shi ya san komai naka, ya san abin da ke zuciyarka, yana kallon abin da zai cutar da kai, shi kaɗai yake da ikon ya hana shi zuwa kusa da kai. Ina Husaini yake yanzu? Ya bar duniya. Ina Aliyu yake? Ya bar duniya. In an ce ai suna da rayuwar shahidai tunda sun mutu shuhada'u, su kuma shahidai a wurin ubangijinsu ana ce to ai wannan a rayuwar barzakhu ne, ba rayuwar duniya ba. Ba inda za ka je yanzu a ce ga Aliyu yana zaune a je a kai masa ziyara, ko akwai? Babu. Manzan Allah sallallahu kuma shi yasa kuka ga daga cikin rahamar Allah da Allah ya yi domin ya taimaki Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, shine duk duniya ba wanda ya isa ya ce maka ga inda kabarinsa yake a yanzu nan, babu. Duk inda aka gaya maka claim ne, historically babu inda zaka ce wuri kaza. Amma su suna da'awa cewa yana nan a Najaf, a Najaf a cikin Iraki, wanda in ka bi diddigin tarihi, na sha gaya mana, Malam Ibn Taymiyyah ya ce ingantaccen zance ma shine wannan inda suke tsammanin Aliyu ne, to kabarin Mughira ibn Shu'ba ne. Yan shi akwai da sun san Mughira ibn Shu'ba ne a wurin, da sun ruguza wurin ma a irin yadda suka tsane al-Mughira ibn Shu'ba a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da dama lokacin da aka kashe Aliyu, kullum ina nanata muku wannan kissar. Suwa suka kashe shi? Khawarijawa ne, yan tawaye, sunan su ne ake ce ma al-khawarij, masu kafirta musulmi. Suka ce masa kafiri saboda ya yarda da tahkimi. Suka kafirta Muawiya, suka kafirta Amr ibn al-As, kuma suka nada mutum uku su je su kashe su a rana ɗaya.